Bismillahir Rahmanir Rahim. To kamar yadda na yi alkawari cewa za mu yi ainihin wato demonstrating yadda wa'innan abubuwa suke a kwamfuta, yanzu ga ni a kwamfuta ta. Kuma insha Allahu za mu fara da comment. Kamar yadda na ambata, shi comment muna da ainihin wato single line comment, muna da kuma multiple line comment, wanda na ce muna da single line comment, single line comment, sannan kuma muna da multiple line comment. So wa'innan comment guda biyu da muke da su, su ne ainihin wato comment da ake amfani da su a ainihin wato Python programming. To za mu fara akan single line comment. Shi single line comment shine comment wanda aka yi amfani da shi, wanda aka yi amfani da hash ta, ko kuma in ce wannan tag ɗin na hash a wajen samar da shi. Ma'ana a rubuta hash, a danna hash, sa'annan kuma sai a yi rubutu. To amma rubutun a layi ɗaya ne, bai karye ba, a yi rubutun bai kai biyu ba ko uku ko a'a, layi ɗaya ne kawai. Ina fatan an gane, layi ɗaya ne kawai. So wannan shine ainihin wato ake ce ma single line comment. Wannan shi ake ce ma single line comment. So yanzu gashi na yi single line comment, na yi amfani da hash gashi. So duk abin da na rubuta bayan hash ɗin shine ake ce ma single line comment. Wannan kuma a nan gurin daga nan zuwa nan shine ainihin wato ainihin code ɗina na Python. Tun daga nan wannan abubuwan su ne code ɗina na Python. So tunda yanzu wa'innan su ne code ɗina na Python, yanzu abu na gaba da za mu yi shine na samu comment ɗina shine wannan, ga kuma code ɗina, ina son ya yi execution. So yanzu idan interpreter ta zo, interpreter za ta tsallake ainihin wato so idan interpreter ta zo za ta tsallake duk abin da yake ba gaban wannan hash ɗin, duk abin da yake nan wurin, saboda bata san ko menene ba, baya cikin ainihin wato abin nan ɗinmu, program ɗinmu. Amma kafin mu yi executing wannan ainihin wato wannan program ɗin, kafin mu yi executing ɗin wannan program ɗin, bari in cire comment ɗin, wannan comment ɗin in cire shi. In na cire shi sai in executing, in yi running wannan program ɗin, ku ga abin da Python zai gaya mini. Bari in cire shi sai in abu. To yanzu na cire. So yanzu zan yi saving wannan file ɗin domin in yi running ɗin shi. So yanzu in zan yi saving, farko dai ka na manta wani abu, wannan abu da na rubuta abin da shi, shi wannan notepad ne. So yanzu in zan yi saving zan je in je file a nan kenan, file gashi. So a file ɗin a nan zan rubuta ainihin wato zan rubuta, kawai zan danna file. So in na danna file, kun ga ga save as nan gurin. Ga save as, ga save as. Wannan save as sai in danna shi. So yanzu ku lura wannan program ɗin, wannan file ɗin gaba ɗaya zan yi saving ɗin shi ne a document folder. Kun gani, in kun lura ga document, kun gani wannan folder ɗin ta gaba, wannan directory ɗin, wannan.
Ita ce document. So yanzu wannan file ɗin nawa zan yi saving ɗin shi a cikin document ne. So idan zan yi running wannan program ɗin, dole a command prompt ɗina ya zamanto ina document. So yanzu zan yi saving, kuma in za a yi saving, dole za a yi saving ne, zan rubuta masa suna, bari in rubuta masa in sa com kawai, ma'ana comment. So amma a ƙarshe in na rubuta sunan, dole sai na rubuta .py, ma'ana shi Python program akwai na da extension ɗin shi .py. In ka rubuta sunan shi, misali yanzu na ce com, sunan file ɗin com, com.py, to abin da zan rubuta a nan wurin kenan. Ina fata an gane. Com.py, gashi na rubuta com.py a nan gurin. So na biyu abin da zan yi shine zan yi ainihin save as type, save as type a nan gurin. Kun gani? So dole ba zan, kun ga a nan wurin inda zan je a nan in danna save kawai, to Python ba zai iya running wannan program ɗin nawa ba. Saboda me? Saboda file type ɗin ba na Python ba ne. So dole in canja wannan gurin, sai in mayar da shi all files. Kun ga in na zo nan gurin, nan in na danna wannan arrow ɗin, kun ga zai bani all files, to sai in danna all files. To yanzu zan iya saving wa wannan file ɗin. To yanzu bari in danna save, gashi zan danna save. To yanzu na yi saving. To tunda na yi saving wannan file ɗin nawa, yanzu zan iya running. To yanzu in zan yi running program ɗina, zan danna Windows R, zai fito min da wannan run window ɗin, gashi nan ya fito da shi. Kana danna window key, window logo da kuma R, zai fito maka da wannan run. To daga nan kawai sai ka rubuta CMD. Usually zai fito maka da empty wuri ne, a nan wurin babu komai, a nan gurin babu komai, a nan ba a rubuta komai ba. Ina fata an gane. So in ya fito maka da shi haka, to kuma sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta, abin da kake so ya buɗe maka. To yanzu ni ina so in buɗe command prompt ne, to sai in rubuta CMD, command prompt, in hitting enter, zai buɗe min command prompt ɗina. To yanzu gashi ya buɗe command prompt. Amma ɗazun na gaya muku cewa file ɗina an saving ɗin shi a document ne. So in kun lura, a yanzu ni a command prompt ɗin nan ba a document nake ba, a folder HP kawai nake. Kun ga iyakar wajen da nake nan gurin. So ban kai wajen ba. So tunda ban kai wajen ba, ba yadda za a yi iya accessing wannan file ɗin. Dole ne sai na shiga cikin ainihin wato abun nan ɗin. Amma bari in yi running ɗin shi a haka ku ga abin da Python zai ce min. Zai ce min bai san da abun ba. Sai to in za ka yi running program ɗinka, za ka rubuta Python, sai ka ba da space, sai ka rubuta sunan file ɗin. Kun ga sunan file ɗinmu .py. Ina fata an gane. So kun ga in na hitting enter, so kun ga yanzu abin da Python yake gaya mini, shi fa bai san wannan abin da nake ƙoƙarin yi ba. Menene nake ƙoƙarin na yi? Shin ina neman wani file ne? Kun gani? Ya ce can't open file .py, error, no such file or directory. Ina fata an gane. Shi ya nema bai samu ba saboda ba a directory ɗin yake ba. Ma'ana ba a inda na ajiye abin yake ba. So yanzu ina buƙatar in je wajen kafin in iya accessing ɗin shi. Ina fata an gane. To yaya zan yi? Yadda zan yi shine, yanzu a nan sai in rubuta cd. Ina fata an gane. Bari in rubuta mana shi ƙarara ku gani. Zan rubuta cd Sai in ba da space, sai in danna ainihin wato percentage sign, sai in rubuta user profile. Ina fata an gane. To sai kuma in danna ainihin wato percentage har yanzu, sai in danna backslash. To yanzu document inda nake so in je, sai in rubuta wajen. To document nake so in je, sai in rubuta document. To wannan ainihin wato command ɗin shi zai kai ni inda nake so in je. Directory ɗin da nake so in je ga ta nan, document. Ina fata an gane. So bari ku ga abin da zan rubuta, kuma abin da zan rubuta kenan a wajen zai kai ni wajen. Yanzu gashi na rubuta cd, sai in rubuta ainihin wato hash, percentage sign, user profile, user profile, sai in rubuta, in danna percentage, backslash, sannan document. Kun gani? Cd cd percentage sign percentage sign user profile user profile percentage sign backslash backslash document. To in na hitting enter, to kun ga yanzu na zo ina cikin directory ɗin. Kun ganta. Yanzu kun ga da HP kawai yake nunawa, amma yanzu ina cikin directory ɗin. Ina fata an gane. So tunda ina wajen, ma'ana ina inda file ɗina yake, to kai tsaye zan iya running wannan file ɗin. To gashi sai in rubuta ainihin wato python.com. Gashi na rubuta abinda na rubuta ɗazu a nan gurin. Kun gani? Exactly shine nan gurin. Ina fata an gane. So in na hitting enter, so kun ga yanzu ya accessing file ɗin. To amma inda aka samu matsala shine ita interpreter da ta zo ta ga ainihin wato abinda na rubuta, sai ta ce, a to ai yanzu wannan ni ban gane ba. Kun gani a line 1, kun gani line 1, sai ya ce ina son in yi printing sunana, demonstrating single line comment. Sai ya ce error syntax error, syntax error. Menene? Sai ce invalid syntax, ma'ana wannan syntax, wannan tsarin rubutun Python bai san da shi ba, is invalid, babu shi. Ina fata an gane. So kuma kun ga ai yadda ainihin abin yake, kun ga yadda file ɗin yake yi, kun gani? Amma yanzu inda zan rubuta ainihin wato hash ɗin, bari in rubuta hash ɗin, to bari in danna hash. To yanzu na yi hash, na yi commenting wannan layin. Yanzu interpreter in ta zo ba za ta damu da wannan ba, tana ganin wannan ainihin wato, tana ganin wannan ainihin wato hash ɗin, za ta tsallake duk abin da ke gaban shi kawai, shi kenan ba ruwanta da shi, sai ta zo ta yi running wannan ainihin wato program ɗin. Bari kuma mu gani insha Allah. To yanzu gashi na yi commenting. So amma duk da na yi commenting, zan ƙara save, amma yanzu ba save as ba, save kawai zan yi. Ina fata an gane. Sai in ce save ko ka danna Control S. To yanzu na yi saving. To bari mu sake komawa mu run. Yanzu already muna cikin document. So yanzu in na rubuta Python, na rubuta sunan file ɗin, gashi, bari ku gani. Aha, so kun ga abin da nake so in yi, kun ga a nan gurin, kun ga gashi my name, my name ko, sai na ce my name ɗin Amir. Wannan shine ake ce ma variable, wannan shine ake ce ma assignment operator, wannan shi kuma shine ainihin wato value ko kuma data da variable ta yi containing. Na gaya mana cewa in kana son ka fahimci me variable sosai, sai ka je ainihin program ɗina da na yi akan Java, akwai variable, insha Allah sai ka duba ka gani. So yanzu sai na ce yanzu wannan function ɗin, print function, Ta yi min printing duk abin da aka ajiye a cikin my name, variable my name. So kun ga abin da na ajiye a cikin wannan variable ɗin shine wannan kalmar Amir. Ina fata an gane, shi yasa kuka ga a nan Python sai ya bani Amir. Kun gani? Gashi. So wannan shine single line comment insha Allah. So bari mu je multiple line comment shi kuma. Bari in clearing a wajen. Yawwa. So yanzu ga mu a multiple line comment. In kun gani, kun ga gashi multiple line, demonstrating multiple line comments. So shi kuma a nan wurin abin da yake faruwa, ana commenting ɗin shi ne da ainihin wato quotation marks guda uku, ga su nan. Quotation marks guda uku. So in ka gama rubuta comment ɗinka tun daga nan har zuwa nan, duk abin da yake nan wurin comment ne. So interpreter ba ruwanta da shi sai ta tsallake wannan quotation marks ɗin guda uku. Ma'ana shi ana yin shi tsakanin quotation mark guda uku ne, quotation marks guda uku. So idan duk abin da yake tsakanin shi ba interpreter ba ruwanta da shi, za ta tsallake shi sai ta zo ta ainihin wato printing code ɗin da yake gaban shi. To yanzu interpreter in ta zo za ta tsallake duk abin da yake nan wurin sai ta yi printing abin da yake nan. Amma kafin mu yi printing wannan, bari mu yi printing, bari mu cire mana, cire wannan comment ɗin mu gani abin da za ta yi. Sannan kuma mu yi shi bayan an abin nan. To yanzu gashi na cire ainihin wato multiple line comments ɗin, ina so zan yi saving ɗin shi a haka in yi printing. To kun ga kamar yadda na ce za mu je file, mun zo file, save as, mun ce save as. To gashi sunan da za mu sa mai, bari mu ce multi.py, sunan kenan multi.py. Gashi all files, to save. Shi ma in ban manta ba har yanzu na yi saving ɗin shi a ainihin wato document ne. So yanzu in na je command prompt ɗina, in na neme shi ainihin multi.py. An gani? To yanzu multi.py na rubuta mai ko? Mult, ok, ba multi ba ne ashe. Mult dot py, mult.py. To bari in hitting enter. Aha, so kun ga interpreter tana ƙoƙarin interpreting, amma sai ta haɗu da matsala. Matsalar da ta haɗu da shi shine na farko sai ta gane cewa to ai wannan file line 3, saboda akwai space da na bari a wajen, akwai space da na bari a cikin shi file ɗin. Kun gan shi nan, kun ga space nan ɗaya, biyu, uku, wa'innan kun gani. Bari ku ga kuma, kun ga in na sa backspace, kun gani ya kun gani, kun gani. So saboda haka akwai space, so shi yasa ta gaya mana a line 3 ne. So yanzu a wannan line, tun daga wannan line demonstrating multiple line comments, bata san ko menene ba, sai ta gaya mana cewa so saboda haka ita a wajenta interpreter sai ta ce invalid syntax. Ina fata an gane. So yanzu bari mu koma mu yi commenting ɗin shi da multiple line comment. Quotation ma guda uku, ɗaya, biyu, uku. Ina fata an gane. Sai in zo kuma ƙasa tsakanin shi in rubuta kuma multiple quotation mark guda uku. To sai in ƙara kuma saving, amma ba save as ba, gashi. So yanzu bari mu koma mu running program ɗin ku gani. To yanzu gashi na rubuta ainihin wato file ɗin. To gashi. Aha, so kun ga me na rubuta? Ina so in yi printing sallamar addinin musulunci a computer screen ɗina. Mece ce sallama addinin musulunci? Ga ta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So kun gani gashi Kuma abin da ainihin wato Python ya rubuta min kenan: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." To wannan shine comment da muka yi magana. Then abu na gaba da zan yi magana a kan shi shine ainihin wato na ce function, input function. Input function, na ce input function wannan tana returning string, ma'ana duk abin da ka bata, ko integer ka bata, ma'ana number ka bata, ko float, ma'ana fractional number, ma'ana number da take da dot, to ita za ta canja shi ya koma rubutu ne a matsayin ABCD. In an ce string, ana nufin rubutu na ABCD. To ita shi Python, duk wani rubutu da aka rubuta a tsakanin wannan function ɗin, a tsakanin wannan parenthesis ɗin, to yana ɗaukar shi a matsayin ainihin wato a tsakanin nan yana ɗaukar shi a matsayin ainihin wato ya sunan shi, string ne a tsakanin gashi. Ina fata an gane. So kenan tunda string ne a wajen shi, ba zai iya ainihin wato yin calculation da shi ba, saboda ai yanzu in na ce maka, in na rubuta maka misali, in na ce maka a plus 3, me answer? Kaga ba za ka iya ba da ansa ba. Don me? Saboda a ɗin nan ba integer ba ce. A ɗin nan ita ba integer ba ce. Wannan a ɗin ba integer ba ce. Ina fata an gane. Ga integer nan. Ba a iya haɗa, ba a iya calculation tsakanin integer da kuma character. To in an ce character, ana nufin a guda ɗaya, ana a guda ɗaya. Amma an ce string, ana ma'ana in ka haɗa a da wata, ko da yake a Python wannan, a yaren ainihin wato Java, amma a Python shi ko a ɗin guda ɗaya sai a ce masa single string. Amma idan a ta wuce a, b, sai a ce masa string. To shi ita wannan ainihin wato function na input ba tana ɗaukar duk wani abu da aka rubuta mata ya zamanto a matsayin string ne. String kuma har kullum a programming, kowane programming, ana rubuta string ne a tsakanin quotation mark guda biyu. Amma mind you, shi quotation mark ɗin nan na multiple comment kun ga guda uku ne. Na multiple comment guda uku ne, amma na string guda ɗaya ne. Sai a rubuta abin da za a rubuta a tsakani. Ina fata an gane. To wannan shine. So yanzu wannan shine abin da ya shafi string. Bari mu running wannan program. Bari in cire wannan, sa'annan kuma in cire shi daga zama cikin comment, in yi commenting abin da ke ƙasan shi. So yanzu sai mu yi running ɗin shi mu gani. Kun ga ai a wannan program ɗin abin da nake cewa shine na yi defining variable ga ta age, sai na yi assignment operator ga shi, sai na ce kuma variable ɗin ina so in aje wannan 40 ɗin a ciki. So amma ni ne na san 40, amma shi Python bai san 40 ba ne, saboda wannan quotation marks ɗin da aka rubuta a tsaka, aka sanya 40 ɗin a tsakani. Shi wai abin da yake gani, yana ganin ainihin wato yana ganin ta a matsayin string ne. Wannan shi ake rubuta, shine ma'anar string. A nan wurin yanzu idan na zo yin printing wannan program ɗin, duk da kun ga babu print, abin da yasa na babu input function, abin da yasa na fara yin shi shine ina son in nuna mana menene string. Kun ga duk da ban sa input ba, amma yanzu sai na ce to kowane value ne a cikin wannan age ɗin ina son a mun plus 2.
A zahiri abin da ya kamata in samu, ya kamata a ce na samu 42 ne. Ko? Saboda ai 40 plus 2 shi zai bamu 42, ko ba haka ba? A zahiri kenan abin da ya kamata in samu kenan. Amma yanzu error zai bani. Saboda me zai bani error? Saboda shi a wajen shi wannan nambobi ba lambobi ba ne, wannan ɗin ba nambobi ba ne, ainihin wato wannan 40 ɗin nan ba lamba ba ce, string ne. Me yasa ta zama string? Saboda tana da wannan quotation marks ɗin guda biyu. So duk abin da ka rubuta a cikin input ɗin nan, tsakanin wannan parenthesis ɗin, ina fata an gane, Python yana ɗaukar shi sai ya rubuta masa quotation mark guda biyu a tsakanin shi. Ina fata an gane. Shi yanzu duk abin da ka rubuta, to kawai ya ɗauka shi kenan. Duk abin da ka bama wannan, sorry, ba ka rubuta a tsakani ba, saboda abin da ka rubuta a tsakani shi ake ce ma prompt. Ma'ana duk idan Python ya ce maka ka rubuta wani abu, so in ka rubuta bayan ya yi running wannan function ɗin, duk abin da ka rubuta masa bayan running wannan function ɗin, to abin da zai masa, zai ɗauke shi zai rubuta shi a tsakanin wannan quotation mark ɗin guda biyu, sannan sai ya dawo ma program ɗin da shi ya ce ga string nan da aka ce in kawo maka. Ina fata an gane. So bari mu yi running mu gani yadda abin yake. To yanzu zan ainihin wato save as. Na ce save as, sai in ce st kawai zan rubuta, saboda ina nufin string.py. Aha, sai in sa all files, sai in yi saving. To yanzu na yi saving, kun ga ga sunan abun nan. To yanzu bari, already ina wajen, to st.py. Aha, so kun ga yanzu ku lura da wani abu. Kun ga yanzu abin da Python ɗin yake gaya mana shine ainihin wato yana gaya mana cewa a wannan file ɗin st.py da ka ce in duba in yi running, wannan print da ka ce age ɗin nan, value ɗin da ke cikin variable age da kai defining, ka ce in adding ɗinta calculation da 2 error type, zai yiwu ba, ba zan iya ba, saboda ai string cannot, wato ba za a iya concatenating ɗinta a haɗa ta da integer ba. Ina fata an gane. So dole kawai sai dai string to string ko kuma integer to integer, amma integer to string zai yiwu ba, string to integer zai yiwu ba. To wannan shi ake nufi da string, duk abin da aka rubuta a tsakanin quotation mark guda biyu. So kun gani wannan? Yanzu exactly bari in ƙara running wannan program ɗin a nan. To bari in cire wannan yanzu. Kun ga na cire wannan. So yanzu wannan shine program ɗin da na fara running na farko. Gashi, bari in dawo da shi nan a tsakanin comment. Ina fata an gane. So to ku lura, to yanzu na cire wannan quotation mark ɗin guda biyu na nan gurin. Kun ga gata yanzu tana nan a integer. To yanzu Python zai ɗauke ta a matsayin integer ɗinta. To yanzu bari in yi saving, ba sai na je save as ba, already na riga na yi saving ɗin shi. Sai in rubuta file ɗin, gashi. To bari ku gani. Ya salam. To kun gani, gashi alhamdulillah Ya ba mu ainihin wato program ɗinmu daidai. Me ya ba mu? 42. Saboda ai a program ɗin abin da dama na ce ya min kenan. Kun gani? Na ce ya ɗauki kowane value ne a cikin age ya ba ya yi plus 2. To kun ga kuma exactly abin da ya yi ɗin kenan. Ya bani 42. To yanzu sai na tambayi ainihin wato shi Python, sai na ce to ina son age ɗin nan, wannan age ga ta nan, ita ce na rubuta a nan. Wannan age ita ce na rubuta a wannan, a nan gurin. Sai na ce ina son ka duba min value ɗin da ke cikinta, abin da aka ajiye a cikin wannan container ɗin. Shin integer ne? Wane class ne? Integer ne ko kuwa ainihin wato string ne? To shine dalilin da ya sa kuka ga wannan code ɗin ya fito ya ce class integer, class integer. Ina fata an gane. Kun ga bayan ya yi printing 42, ya yi calculation da na sanya mai, sai ce kuma class ɗin da kake magana ɗin nan, class da kake magana to integer ne. Class da kace in duba maka a nan wurin to integer ne. Ina fata an gane. Shine wannan. An gane wannan da kyau. So inda misali zan cire wannan calculation ɗin. Yanzu na cire wannan calculation ɗin, sai wannan na mai da shi string ɗin shi. Sai na ce to yanzu ina son in san wannan value ɗin da aka ajiye a nan wane irin class ne, integer ne ko string? Bari mu gani to me zai bamu. Zai gaya mana cewa to ai yanzu abin da ka ajiye a nan ɗin ainihin wato kun ga kawai abin da calculation ɗin na nan wurin shine na cire a nan wurin. Ina fata an gane. So yanzu bari mu yi running wannan program ɗin mu gani. Bari in yi saving. Zai gaya mana nan, kun ga a can a wannan ya gaya mana, a nan wurin ya gaya mana class ɗin integer ne. Ina fata a lokacin da na cire wannan da babu wannan ɗin, sorry, a wannan aha. Kun ga a nan ya gaya mana cewa class ɗin integer ne. An gane wannan da kyau a nan wurin. So amma yanzu in na cire wannan nake magana, na yi ainihin wato saving. To yanzu bari in yi running ɗin shi in gani. Aha, so kun ga yanzu yana gaya mana wannan program ɗin da ka rubuta, da ka ce in duba value ɗin da ke cikin wannan age ɗin, menene? Yanzu na duba na ga cewa integer ne. Kun gani, saboda an cire ainihin wato alamar string, ma'ana wannan quotation mark ɗin guda biyu. Ina fata an gane. So next abinda za mu duba shine to maganar input. So yanzu ga input function. Wannan input ɗin nan okay. Wannan input ɗin nan, bari in sanya shi a cikin wannan. Okay, so yanzu wannan input ɗin nan, wannan function ɗin da na yi magana a video na ce tana returning ma program string ne. Ma'ana duk abin da ka bata za ta yi converting ɗin shi ya koma string. Ina fata an gane. To in ya koma string sai ta ba mu ainihin wato program ɗin, ta ce gashi string ne aka ce in kawo maka. Bari kuma ku ga yadda abin yake.
A wannan program ɗin abin da nake cewa shine ainihin wato Python da Allah ya tambayi, ya ce ma user, bari in rubuta "Please enter a number". Please enter a number from 1 to 10. So yanzu na ce ma user wannan, shi na gaya mana shi ake ce ma prompt, ma'ana duk abin da aka rubuta a cikin parenthesis na input function. Ina fata an gane. So yanzu in na running program ɗin, program ɗin zai gaya, zai rubuta mun wannan, ya ce mai "Please enter number from 1 to 10." Shi na gaya mana shi ne yake guiding user abin da user zai yi. So yanzu in na rubuta number da na rubuta, ta wannan input ɗin za ta ɗauka, sai ta dawo ma program ɗin ya yi duk abin da zai yi. In ya gama, to sai kuma ya zo ya yi wannan calculation ɗin. So amma in ya tashi yin calculation, zai ga abin da input ɗin nan ta dawo masa da shi is a string, so sai ya ba da error. Don me? Saboda ai integer ce nan, calculation ne na integer na ce, alhali kuma mun sani ba a iya haɗa string da integer. To bari mu yi ainihin wato saving insha Allah. Yanzu ga shi, ok, na ma riga na yi saving a ce. Ok, so save kawai zan sa tunda na yi ɗan gyare-gyare, na sanya save. To yanzu bari in yi running program ɗin ku gani. So yanzu kun ga a nan Python ya yi executing, ma'ana ya yi running wannan, Python ya yi running wannan abun. To da ya running nan wurin, ya yi running wannan input ɗin. To yanzu input tana jiran user ya rubuta number. Kun gani, "Please enter a number from 1 to 10." Ina fata an gane. So bari in rubuta number from 1 to 10. To yanzu bari in rubuta 5. Yanzu ga 5 na rubuta, ga 5 na rubuta, wannan 5 ɗin. Ina fata an gane. Ko kuma bari in ɗan gyara don kar kun ga ta haɗe, za ta iya zama kamar 105. Bari in ɗan yi wani gyara kaɗan. Exit. So aha. So yanzu aha, kun ga "Please enter a number from 1 to 10." To yanzu bari rubuta 5. Kun ga ga 5 na rubuta a matsayin number da aka yi requesting. To yanzu zan rubuta, zan danna enter. To kun ga yanzu abin da ya ce min name, abin da dai still muka sani, name cannot concatenate string to integer. Ina fata an gane. So saboda me? Saboda da na rubuta wannan, da abin 5 da na rubuta, ya kamata a ce 5 da na bayar in an haɗa da wannan 5 ɗin ya bani 10. To amma sai bai bani ba, saboda ita wannan function ɗin ta input da na rubuta 5 ta canja ta daga number ta koma string, sai ta bama program ɗin string number. Shi kuma program da ya ga input ta bashi wannan input ta bashi string, sai ya ce a to ai ba zai yiwu ba kenan. To amma yanzu to ga wani program, ku lura da wani abu. So kun ga yanzu duk abin da yake nan, kun ga abin da yake nan, Abin da yake nan shi ne nan input, input. To amma yanzu kun ga na yi wani abu, na sa wata ainihin wato function da ake ce ma int. Wannan function ta int, wannan function ta int, ita idan ka ba ma input number, to yanzu wannan function ɗin ta int, ko da ainihin wato input ɗin ta canja ainihin wato number da ka bayar ta koma string, to wannan function ɗin za ta ce a'a, tunda wannan mutumin ga abin da ya bayar, ni kuma zan tabbatar da cewa an bar mai kayan shi yadda yake. So tunda integer ce, ba ni na san yadda zan yi. To sai a bata ita kuma, in aka bata sai ta dawo ma ainihin wato program ɗin da asalin number da ka bayar, sai ya yi working successfully lafiya lau. Bari kuma ku gani. Bari in cire wannan tunda na gama da shi. Aha. So yanzu in na sake save, aha. Aha. To in na ainihin wato, yawwa, to gashi ga ainihin wato file ɗin. Yanzu in na yi running, so yanzu ya yi running successfully, sai dai ba ku ga komai ba a nan ko? Abin da ya sa ba ku ga komai ba, saboda ban rubuta komai a nan ba a prompt. Amma in na rubuta 5 na danna enter, kun ga ya bani 10. Ina fata an gane. In na ce zan mai da shi irin na ɗazun ɗin, bari ku gani. Please enter a number from 1 to 10. An gane? Saboda kar wani ya ɗauka abin daban ne. So yanzu bari ku gani. Aha, kun gani? Please enter a number from 1 to 10. Yanzu na sa 5. Kun gani? Ya bani 10. So kun ga yanzu duk da na yi amfani da input, to input ɗin na gyara ta yanzu ta koma integer ɗinta yadda take. Ina fata an gane. To wannan shine. Ina ganin na nuna mana. Okay. So yanzu inda zan ce, inda zan yi displaying wanne class ne wannan, okay, na ma nuna mana shi. So a nan ne wannan bidiyo ya zo ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.